A wannan makon shirin lafiyar mu zai duba ƙudurin samar da kiwon lafiya cikin sauƙi da inganci ga kowa da kowa. Babban sakataren hukumar inshorar lafiya ta Najeriya ya yi mana ƙarin bayani a game da ƙalubale da damammakin da ke tattare da ƙudurin samar da kiwon lafiya ga kowa da kowa a duniya. Akwai yiwuwar wani sabon rigakafin zazzaɓin cizon sauro ya zama wata hanyar da za ta kawo sauyi da ake nema a yaƙi da cutar. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafe da su a cikin shirin lafiyarmu na wannan mako. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Halima Abdulra'uf, muna godiya ta musamman da kuka kasance tare da mu a cikin shirin. A cewar hukumar lafiya ta duniya, akalla kaso 50 cikin 100 na mutane a duniya ba sa samun kulawar kiwon lafiyar da suke buƙata, kuma mutane miliyan 100 ne ke fadawa cikin talauci sakamakon kuɗaɗen da suke kashewa a fannin samun kiwon lafiya. Masu bibiyar al'amura sun bayyana cewa ƙudurin samar da kiwon lafiya cikin sauƙi na duniya na da mahimmanci matuƙa don baiwa dukkan mutane damar samun kiwon lafiya da suke buƙata ba tare da ɗaukar nauyin biyan kuɗi ba. Manufar ƙudurin samar da kiwon lafiya cikin sauƙin na duniya ita ce tabbatar da samun ingantattun ayyukan kiwon lafiya, kiyaye duk mutane daga matsalolin kiwon lafiya da kariya daga talauci saboda rashin lafiya. Waɗanda suka gabatar da ƙudurin samar da kiwon lafiya cikin sauƙi na duniya ɗin sun ce idan aka aiwatar da ƙudurin zai sauƙaƙa wa duk marasa lafiya neman magani. Sai dai masu adawa sun ce ƙudurin na da illoli da dama da suka haɗa da rage ingancin kulawar kiwon lafiya da mutane ke samu, kamar su jira na dogon lokaci kafin su ga ƙwararren likita idan buƙatar gaggawa ta taso. Gwamnatoci ne ke ɗaukan dukkan nauyi ko kuma wani ɓangaren ayyukan lafiya ta hanyar ƙudurin kiwon lafiyar nan na duniya. Ƙari da ake gani a tsarin inshorar lafiya dabara ce da ƙasashe suka ɗauka don cimma tsarin kiwon lafiya na duniya. Bari mu fara kawo muku rahotannin daga ƙasar Rwanda, inda tsarin inshorar lafiya da gwamnati ta ƙaddamar ke baiwa al'ummomin 'yan asalin ƙasar damar samun ayyukan kiwon lafiya.
A tarihin 'yan asalin ƙauyen Terimbere da ke ƙasar Rwanda sun sha wahala wajen samun ayyukan kiwon lafiya. Babban ƙalubalen shine tsadar ayyukan kiwon lafiya. Gwamnati ta ɗauki wasu matakai domin cike wannan gibi ta hanyar wani shirin inshora mai suna Mutuelle de Santé.
Tukiva mu masamba twagiraga ubwigunge, twaba turwaye tugatinya kuza ku
Bayan mun bar dajin, muna zaune ne a keɓaɓɓen wuri. Muna tsoron zuwa asibiti, mata masu ciki suna haihuwa a gida. Bayan da shugaban ƙasa ya san halin da muke ciki, ya biya mana inshorar lafiya ta Mutuelle de Santé, kuma muna godiya da hakan. A yau idan ka kamu da wata rashin lafiya ko kuma idan yaranmu suka kamu da wata rashin lafiya, mukan je asibiti domin samun kulawar asibiti. Taimakon ya dogara ne akan buƙatun kuɗi, wanda ya ƙunshi nau'ikan kuɗi biyar daga rukunin A zuwa E, kuma ana danganta shi ne daidai da ƙarfin mutum. Magidantan da ke mataki ko rukunin E su ne waɗanda ke da mafi ƙarancin kuɗin shiga. Waɗannan gidaje ana ba su inshorar lafiya wadda ke ɗaukar nauyin biyan ainihin kulawa ba tare da tsada ba, da kuma magunguna a rahusa. A cewar jami'ai, yawancin 'yan asalin ƙasar suna cikin rukunin E.
Among the patients we receive here,
Daga cikin majinyatan da muke karɓa a nan akwai 'yan asalin ƙasar. Waɗannan suna samun kulawa kyauta saboda suna cikin rukuni na farko na Ubudehe, wato rukunin E.
they are in the first category of Ubudehe.
Kafin samun tallafin gwamnati, yana da wahala a gare ni in samu kuɗin biyan ayyukan kiwon lafiya. Jami'an kiwon lafiya sun ce ana buƙatar haɗin kan al'umma don taimakawa wajen samar da yarda a cikin al'umma. Manufar ita ce aiki tare da ma'aikatan kiwon lafiyar al'umma a kowane ƙauye, wanda aka fi sani da Abajyanama. Ayyukansu sun haɗa da wayar da kan mutane kan al'amuran kiwon lafiya daban-daban, ziyartar gidaje don duba lafiyarsu, tunatar da mata masu juna biyu da su dinga zuwa a duba lafiyarsu akai-akai kafin haihuwa, da kuma iyaye game da ranakun rigakafin 'ya'yansu.
Ɗana na fari yana fama da tsutsotsi, kuma lokacin da na tambayi magabata yadda zan taimaka wa ɗana, sun ce na nemi maganin gargajiya na ganyaye. Da aka bani inshorar lafiya ta Mutuelle de Santé, sai na kai yaro na asibiti kuma ya samu kulawar asibiti. A zahiri na biya francs 20 na kuɗin Rwanda. Membobin rukunin E suna amfani daga wasu ayyukan zamantakewa kamar tallafin tsarin lantarki na cikin gida wanda ke amfani da hasken rana da kuma shirye-shiryen abinci mai gina jiki.
Farfesa Muhammad Nasir Sambo shine babban sakataren hukumar inshorar lafiya ta Najeriya. Ya yi mana ƙarin bayani a game da ƙalubale da damammakin da ke tattare da ƙudurin samar da kiwon lafiya ga kowa da kowa a duniya.
An ƙirƙire shi ne domin ya ba da sauƙi ga musamman waɗanda ba su da ƙarfin tattalin arziki. Mun gyara duk wasu matsaloli da ita ma'aikatan take fuskanta wajen tafiyar da ayyukanta. Suna da yawa, ba zan iya, lokaci ba zai bar mu ɗauko su ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya ba. Na biyu, muka yi ƙoƙarin fito da wani tsari da ake kira GIFSHIP, wanda za a tabbatar da ba wai sai lalai ma'aikatan gwamnati ba, har masu mutane masu zaman kansu duka za su iya shigowa cikin wannan tsarin domin a cimma wannan ƙudiri. Sai kuma muka fito da wani abu da ake kira computerization, digital system. Shi wannan tsarin a wannan ƙarni da ake ciki, a ce duk abin da za a yi sai dai a cika takarda, a tura shi da hannu, a ɗauke shi a kai shi. Bayan ga technology ya yi nisa, komai za a iya yin shi a cikin kwamfuta. To muka sa himma sosai aka tabbatar da an sami na'urori da za a tabbatar da duk abin da za a yi a health insurance ɗin nan an tabbata a yi shi cikin kwamfuta. Idan za ka zo ka yi rijista, muna son situation ma kana zaune a ɗakinka za ka iya ɗaukan wayanka ka yi rijista ka shiga cikin health insurance. Idan baka gamsu da asibiti ba ma, za ka iya bugawa a waya ka canza asibitin da kake so ka koma. To duk waɗannan abubuwan mun fitar da irin waɗannan tsare-tsaren da insha Allahu kwanan nan za a fara cin gajiyansu. Sannan kuma babban wani abu da muka yi wanda an daɗe ana ƙoƙarin a same shi shine ya za a yi a ce an canza dokan wannan ma'aikata ta zama ta tashi daga scheme zuwa authority. Sannan kuma a tabbatar da cewa an kowane mutum, ita wannan insurance ta zamo cewa dole ne ga dukkan ɗan ƙasa ko wani mutumin da ya shigo ƙasan yana zaune a ƙasan ya kasance yana cikin wannan inshorar lafiya. Alhamdulillahi, shugaban ƙasa ya sa hannu a cikin wannan doka a 19 ga watan Mayu a cikin wannan shekaran, wanda yanzu ita wannan health insurance ɗin ta zama abu ne wanda yake dole ga dukkan ɗan ƙasa. Sannan na san za ka tambaye ni ka ce, a to ya za a iya zama dole wanda bai da kuɗin, tunda ka ce kuma wannan abun kuɗi ake sawa ba kyauta ake badawa ba. Za ka tambaye ni ka ce to ya za a yi talaka ya iya samun dama ya shiga cikin wannan? To a cikin sabon dokan da shugaban ƙasa ya sa ma hannu, akwai abin da ake kira an tanaji wani asusu da aka yi tanada saboda mutanen da an san ba su da galihu kuma ba su iya biyan wannan kuɗi ba. Rashin samun kiwon lafiya cikin sauƙi yakan tura mutane cikin talauci. So yanzu musamman tunda an sa dokan, ba maganan yanzu an gyara mana hanyar zangon tafiyan da za a yi. So yanzu magana ne na ya za mu yi mu tabbatar da an ɗora wannan sabuwar wannan ma'aikata akan wannan turba. Kuma ya za a yi a ce Allah ya taimake mu kuma waɗannan kuɗaɗe da za a samu a sa saboda marasa galihu, a samu wannan kuɗin domin a tabbatar da sun shigo cikin tsarin ba tare da wani matsala ba. Kuma dukkan ƙasan da ta ci gaba, An san akwai irin waɗannan mutane. To irin waɗannan mutanen dama dole ƙasa ta ɗauki nauyinsu. To akwai wannan vulnerable funds ɗin, group funds da aka kira shi, wato asusun inshoran na marasa galihu.
Waɗanne irin alfanu wannan ƙuduri na samar da kiwon lafiya cikin sauƙi ga kowa ke da shi, musamman ga al'umma da ke ƙauyuka a Afirka?
Eh, wannan ƙudurin, babban gajiyan wannan ƙuduri shine zai sa mutane da suke shugabanni idonsu ya buɗe, su gane muhimmancin cewa sa kuɗi a fannin kiwon lafiya domin mutanen ƙasa su sami ingantaccen kiwon lafiya ba ɓannan kuɗi ba ne. Babban irin inda za ka sa kuɗinka, jarin kuɗinka kenan.
Gwajin sabon rigakafin zazzaɓin cizon sauro da Jami'ar Oxford ta ƙasar Birtaniya ta kirkira ya nuna cewa rigakafin na yin tasirin kaso 80 cikin 100, bi ma'ana yana da yiwuwar ceton miliyoyin rayuka da kuma kawar da cutar gaba ɗaya. Wakilin Henry Ridgwell ya aiko da rahoto daga London.
Sakamakon gwajin rigakafin zazzaɓin cizon sauro mai suna R21 ya riga ya ba da ƙwarin gwiwa bayan amfani da shi sau uku. Amma tabbatar da kiyaye shi a koda yaushe yana kasancewa babban ƙalubale.
One of the worries was that this would be short-term protection.
Ɗaya daga cikin abubuwa masu damuwa shine zai zama mai ba da kariya na ɗan gajeren lokaci kuma yana ɗaukar watanni ne kawai.
The data we're releasing today, indeed 80%
Tabbas ba haka lamarin yake ba game da bayanan da muka fitar a yau.
dose is.
Ingancin kashi 80 cikin 100 da ya nuna a cikin shekara ta biyu da ake bibiya bayan amfani da shi a zubin ƙarshe yana da matukan ƙwarin gwiwa a wannan ɓangaren. Shirin jarrabawa na baya-bayan nan karo na biyu ya haɗa da yara 450 masu watanni 5 zuwa watanni 17 a kusa da garin Nanoro na ƙasar Burkina Faso. Sakamakon wanda aka buga a cikin mujallar kiwon lafiya ta Lancet ya nuna mafi girman ƙarin ƙarfi na zubin ƙarshe da kashi 80 cikin 100 wajen ba da kariya daga cutar zazzaɓin cizon sauro. Ba a ga wata matsala mai tsanani ba.
This is a parasite we're trying to vaccinate against.
Wannan ƙwayar halitta ce da muke ƙoƙarin kawar da ita da rigakafi.
It's not a virus. It's got thousands of genes, complex to design a vaccine, over 100 million genes, and this looks like the best data so far, so we're excited.
Ba ƙwayar cuta ba ce, yana da matuƙar wahala wurin tsara rigakafinsa. Sama da mutane 100 da aka gudanar da gwaji a kansu, kuma wannan ya yi kama da mafi kyawun bayanai ya zuwa yanzu, don haka muna farin ciki. Cibiyar Serum ta India, wacce ta samar da miliyoyin allurar rigakafi na AstraZeneca na COVID-19, tana samar da rigakafin zazzaɓin cizon sauro na R21.
We're trying to do something similar with malaria to produce a low-cost vaccine at a few dollars a dose, and to manufacture that really at scale so that we can get 100 million doses or more out there as soon as possible.
Muna ƙoƙarin yin wani abu makamancin zazzaɓin cizon sauro don samar da rigakafi da ra'usa, kuma lallai samar da rigakafin ya ƙaru, a don haka za mu iya samar da allurai miliyan 100 ko fiye da haka a kasuwa nan ba da daɗewa ba. Zazzabin cizon sauro ya kashe kimanin mutane 627,000 a cikin shekarar 2020 a cewar bayanai na baya-bayan nan. Galibi yara ne 'yan kasa da shekaru 5 a yankin kudu da hamadar Afirka. Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro na farko a watan Oktoban bara mai suna RTSS, amma R22 na iya ba da ƙwarin gwiwa sosai.
A vaccine with high efficacy like this should be able to save hundreds of thousands of lives a year and ultimately
Allurar rigakafi da ke da inganci kamar wannan ya kamata ya iya ceto dubban ɗaruruwan rayuka a cikin shekara da kuma miliyoyin rayuka a cikin shekaru 10 masu zuwa ko sama da haka.
And then we're looking at a vaccine that can actually eliminate regionally and eradicate globally.
Sa'annan za mu duba yadda za a samu maganin da zai iya kawar da cutar a matsayin yanki da kuma kakkaɓe wannan muguwar cuta a duniya baki ɗaya. Sakamako daga gwaji na uku da ke gudana wanda ya haɗa da yara 4,800 zai zo nan ba da daɗewa ba a wannan shekara. Kuma masana kimiyya suna fatan fara samar da rigakafin da yawa a cikin shekarar 2023.
Domin samun labarai da ɗumi su kan kiwon lafiya, shawarwari da kuma nasarorin da ake samu a fannin, ku kasance tare da Muryar Amurka ko ku ziyarci shafinmu na voahausa.com. Kuna iya bina a Twitter @HaliAbdu. To masu kallon mu, abin da ya sawwaka kenan a wannan mako, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin. Ku ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masalam.